In ka ɗauko ka buɗa, abin da muke so mu ga naƙashi zanen jiki, mu ga an rubuta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. A idan mun ga wannan, kai annabin Allah ne. In muka ga akasi ɗaya daga cikin wannan abu da muka faɗa bai faru ba, to kai ba annabin Allah ba ne. Manzo Allah ya sunkuyi da kai, ya shiru. Sai Abubakar Siddiqu ita, ya annabin Allah, kar ka damu kanka, ba akan wannan suke kiranka ba. Sai na Usman ya taso, ya nabi Allah, kar ka shiga tunani, ba akan wannan suke kiranka ba. Sai aka ji a kusa da fiskar Annabi Muhammadu. Ka san in Jibril izo, kukan kudan zuma zaka ji a fuskar manzo Allah. Sai aka ga annabi haka, sai ga wani ɗan gumi yana kyalle a nan ɗin manzon Allah. Can sai ya ɗago ice shukuran, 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 shukuran. Abajal ce ya ne shukuran, ba mu ga komai bai. Ce za ka gani. Eh, ka san Abajal ba kyau. Ice ai za ka gani. Abubakar ce aka ya Rasulullah, ce Allah ya karɓa aikinsa. Abajal ice na'am. Allah ya ce duk abin da ka tambaya za a yi. Me ya sakamako in kun gani? Abajal ce ni zan fara imani. Abu Sufyan ce ni sarkin Maka ne, zan karɓa, an na karɓa kowa zai karɓa. Manzo Allah sai koma gu ɗaya, ya ɗau hannunsa na dama ya ɗora kan hanagu, kaf kaf kaf, sai ruwa tsakanin 'yan yatsun hannun Annabi Muhammadu. Shar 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 shar, sai alwala da ruwan kuma da ya fito daga jikinsa. Sabbai suna tara suna sha, shi kuma yana alwala da wannan ruwan. Ka sa haka manzo Allah yake. In ka duba Anwarul Muhammadiyya, ko yanzu ka je gida ka ɗauko shi, wallahi ruwan alwallan manzan Allah sabon rigima suke akai. Ruwa in zai alwala sai aka ce da Allah ku tsaya ka rigima, kowa zo da ƙoƙo. In yi alwala sai a tara, kowa sai a zuba masa. In kana da mara lafiya, in yi je isha wannan ruwan, har abada wannan cutar ta rabu da shi. Kai wani ma ya taɓa sha ya ce Allah na fita neman kuɗin, talaucin fa yawa, Allah a kalle ni dan darajar wannan ruwan na wannan bawan naka Annabi Muhammad, da Allah fitar daga wannan talauci. Yana gama sha sai ga Usman bin Affana, sai ya ce masa ya yanzu kana sana'ar raƙuman na? Ya ce ba jari. Ce ka zo ga raƙumi 100 nan, ka je ka juya. Ya yi kuɗi ko bai kuɗi ba? Ruwan alwala Annabi Muhammadu. Wallahi shi sa na faɗi littafin Anwarul Muhammadiyya, shi za ka je ka siyo a kasuwa, ka ɗauki babun yaƙoƙan manzon Allah, za ga inda annabi wallahi ruwa, ka duba sabon nan ba an ba su aljanna, amma suke karɓar ruwan alwallan manzon Allah. Mu ko muka yi alwala me yake fita? Zunubi. Shi kuma rahama da magani ne yake fita a jikin alwallan manzon Allah. Yasa yake cewa ayyukum misili, ni irin ku ne? Ni ba irin ku ba ne, ba misalin ku ba ne ni. Shi manzon Allah daban yake. Wannan ta za ƙarshen mu'amala ya ce ya yi sallah raka'a biyu bayan ya alwallar, yana raka'a biyu sai ya ce Abaja bin Sham, na'am, wancan ne dutsen? Suka ce eh. Manzo Allah sai haka ya kalli dutsen ya ce ya hazal, ya kai wancan dutse. Sai aka ji dutsen ya ce labbaika ya Rasulullahi wa sa'adaika. Yayi gunji. Khadija ta ce wallahi tana ɗaki ta ji ƙarƙashin ƙasa ina gunjin wannan dutsen. Kuma ka duba ratar ta kai mil 1 tsakanin gidan manzan Allah inda ike, inda aka bashi gidan Hashim ike zaune, da tsakanin inda suka zo. Amma ta ce na rinka jin gunjin wannan dutse a jikin bangon ɗakina. Na leƙo waje ko zan ga wani abu, sai na ga a cikin ɗakin ne da wani dutse, ashe jijiyarsa ne dutsen. To kaji ya ce waye ni? Ya ce anta Rasulullahi. Ya ce in ka yadda fito daga cikin ƙasa ka hau kan ƙasa. Ya girgiza ya hau kan ƙasa, dabas ƙura ta tashi. Manzo Allah ce Abajal, wancan dutsen ya yi fito? Ice ya yi. Ya kai dutse? Ice labbaika ya Rasulullahi wasu adaika, amsa kira ya tabbata gare ka ya ma'aikin Allah, ai arziki yana wajenka. In ka yadda kai tsawo kai faɗi sai na ce ma ya isa. Dutsen ya falau falau falau, ya gaba ya ba ya dama ya guyi rinka sama yana sama yana faɗi. Can Abajal ce ya isa. Utubatu ce ƙyale shi ƙara, ce kai gaɓo ne. In girman ya girma, faɗin ya faɗi, in yi tofa ya kifo mana ya zame kuɗin da ne mu zai wancan dutsen. Sai manzo Allah ce a'a, mu'jiza ba ta cutarwa, tana janyo mutum akan abin da ake so a nuna ma dan ya gane. Dutse ya gabu gashi ma keke ya faɗi yana huci.
Manzo Allah ya kiran sai amsa, in ka yadda Allahu ne ya aiko ni, ka fi komai laushi. Sai ga dutsen iska tana kaɗa shi na falo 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 haka. Sai manzo Allah ya ce Abajal, tsawon yayi yayi, laushin yayi, ce ai ba mu taba mun juma, sai ya zo nan. Manzo Allah ya kiran dutse ce ya ka dutse zo nan gaba na, ni annabin Allah ne. Dutse ya to mallallallalala haba. Sahabbai suka yi nan, sahabbai fa sahabbai, to kurman dutse ya to a gujewa zai tsaya. Kaga sahabi ya gudu, ai ka san shi fa ya imani. Sai Abajal ko da suka yi yana ku dawo ku ida ba wanda ya da a cikin su. Ya zo gaban manzon Allah shirim ya kwanta. Ai da ya kwanta gaban manzon Allah wannan dutse, Abajal suna can suna tsuma, kawai karkarwa suke yi. Annabi ce Abubakar har da kai dawo Abubakar, Umar, Usman ku dawo, Abu Dala ku dawo nan. Suka gangaro suka zo kamar can suka tsaya. Abajal to ku da za a nuna ku zo, mai ce a muna kallo ma daga nan muna kallo. To kai da za a nuna ma kuma kana nesa, ya za a nuna ma? Kana nesa ai ba za ka ga wani abu ba. Manzo Allah ce kar ku damu, nuna muku za a yi, nuna muku, ku daure ku matso. Suka dan matso kamar daidai gun wannan abun haka, bai zar abun nan. Ga annaba tsaye, ga dutsen yana huci kawai. Sai ce to ku zo ku taba ku ji, tunda dai dole sai kun taba, kun ce sai ya fi komai laushi, ku taba ku ji laushin yayi ko bai ba. Abu Jahal ce a ai tunda iska tana kada shi yayi, ba zai iya zuwa ba wallahi, ba zai iya, ai matsorata ne su. Utubatu dan Rabi'a sai ce lallaba za mu yi haka mu ji. Sai ce ba ka da hankali, kaga dutsen can in ka ji haka ba kana ganin sa tun da ya to yake magana da shi, in ya danko ka wannan dutsen ya riƙe ka. Eh, kaza su kafirai suna so a yi abu kuma suna tsoro. Manzo Allah ce ba abun da zai mu, suka ce ai muna nan muna kallo yayi. Saura aikin gaba. Annabi ya kiran dutsen ya amsa, ice labbaika ya rasulullah wasu adaika, waye ni kai annabin Allah ne, in ka da tsage gida huɗu, yayi baya tsage, gaba ya tsage, dama ya tsage, hagu ya tsage, ya fanɗare kamar ayaba tsakiya ya tsini. Jibril alayhi salatu wassalam ya ce so uku na taɓa wahala a rayuwata, ina Sidratul Muntaha, a nan Jibril ike ɗakinsa kenan, in ka ga baya nan Allahu ne ya aike shi. Manzan Allah lokacin da ya ce zakara da izinin Allah fito daga cikin wannan dutse, Allah ya ce Jibrilu kafin leɓen ma'aiki na sama ya haɗe da na ƙasa, ka ɗauki wannan zakaran na saman saman bakwai ka je da shi duniya, duniyan Maka, Maka ma gaban Annabi Muhammadu, ka nitsa da shi ta ƙarƙashin dutsen, ka hudo da shi ta saman dutsen, ya hau kan dutsen ya ba da shaidar ni Allahu ni na aiki Annabi Muhammadu. Ya ce ya wahala wannan lokacin. Ya ce lokacin da Allah ya ƙago jannatu adanin, ita ce farkon aljanna a gun Allah, ita ce ta tsinar da jannatul kuldi, jannatul uliya, jannatul jalali, jannatul na'imi, jannatul ma'awa, har zuwa dai jannatul firdausi. Wannan ita Allah ya fara kirkirwa jannatu adanin, ita ce ta farko a taskar la ilaha illallah. Sai Jibril ce ya rabi ka kirkiro jannatul adanin wacce ka kirkira da kun kunin ka tun ba mu mala'iku. Allah ka mun izini in ji yadda take. Allah ce Jibrilu na kirkire ka da fiffike 600, kowane ɗaya ninka duniya bakwai, fiffikensa fa 600, kowane ɗaya ninka duniya bakwai jikin Jibrilu alaihi salatu wassalam. Allah ce na baka fiffike 6,000, kowane ɗaya ya ninka duniya 70. Ka san su mala'iku su ne dakaru manya, mu ne 'yan ƙanana 'yan cikul-cikul. Sai ya ce Jibrilu irfara saka ɗaya kanka sama ya haka. Sai ya ce wancan dandamalin na al'arshi ne rufinta, ka tafi da fuka-fukan nan ka je har izuwa wajen. Ya ɗau fuffuken nan ɗaya bayan ɗaya, 600 nan suka ƙare bai ƙara sagun ba, 6,000 suka ƙare bai ƙara sagun ba. Sai ya faɗo tsibirin wasu mala'iku, wallahi kowane ɗaya ninka Jibril 70. Sai babban su ya ɗauki Jibril haka a hannu, kalli fa girman duniya bakwai, kalli girman duniya 70, a tara su 600,000, amma suka riƙe shi haka a hannu. Ba dole mu ji tsoron Allah ba. Wallahi duk bawan Allah in bai ji haka Allah ba, ai bai zama bawan Allah ba. Allah ina da dakarun halittu iri-iri. Wannan fa ta sa suka ce a kaga wani mala'ika kyakkyawa, ka san shi mala'ika Jibril duk mala'iku ba mai kyansa. Babban su ice mu gan shi, Da ya karɓe shi haka sai ga kambun kansa nan an rubuta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. Yana gani sai ya iso kada kan wannan gadon nasa, ya ɗora Jibrilu, ya ɗau maficin haske, fifita haske, can Jibrilu sai ya dawo nutsuwarsa. Ya ce ya ku mala'ikun Allah, wannan mala'ikan da kuke ganinsa, duk mala'ikun Allah kaf ba mai darajarsa tun daga mala'ikun duniya har izuwa sama ta ɗaya har izuwa nan da sama da nan. Duk wani mala'ika yana ƙarƙashin wannan Jibrilun. Shi ya san annaba, annaba suka san shi wannan mala'ikan. Shugaban mala'iku ina za ka? Ice zan je da Allah ya ƙirƙiro jannatun adanin. Ice wai ka fi mu sanin Allah. In an kasa tafiyar gida 70 baka ɗau ɗaya ba gashi ka gaji. Ka ce da Allah ya kai ka kawai. Jibril haka i dawo ɗakinsa Sidratul Muntaha, ya jefar da goshinsa ƙasa, ice ya giyasal mustaghithin wa ya ilahil alamin wa ya rabbil arshil azim, ni bawanka ne Jibrilu, na gajiya Allah ka yanda ikonka. Allah ce Jibrilu kun zamo a gun fa yakunu, sai rinka zamowa a gun. A cikin sakan Allahu ya kai shi. Sai gashi a wajen. To ai duk nan wannan Allah ya baku aljanna, kuma da kun fa yakunin za ku je. Ai aljanna ba a tafiyarta da haka, a ba zai ba. Kan ka je gun tafi tafiyar shekara 500 ce. Matattakalar da za ka hau ka je kan aljanna. To yaya? Ai kaga sai kaga cewa to an ban ku aljannan ma ina ta tafiya. Ban je gunta ba, amma da Allah ya ara ma kun fa yakunu magana ta ƙare. Wannan ta sa ƙarshen mu'amala Jibrilu da ije wannan wajen, sai matar aljanna sai ta yi murmushi. Ƙyallin haƙoranta suka daki Jibrilu sai faɗi na subhana rabbiyal a'ala. Ta ce mala'ika ɗago da kanka, ni mace ce, ba Allah ba ne, mace ce daga cikin matan aljanna. Ke matan wani annabi ce? Ta ce ni matan Abubakar Siddiqu ce, sahabin Annabi Muhammadu. Shi sa duk wanda ka ji ya taɓa sabon manzan Allah ka rabu da shi. Wannan sabon na manzan Allah ba a taɓa su Allah ya ƙyale, in ka taɓa su Allahu ba zai ƙyale ka ba. Ko wani abu suka yi ma kame harshenka, an ba su aljanna kan a baka, su suna da garanti, kai ko ɗan kila wakala ne, kai ɗan nema ne, su tuna an ba su, an ba su, an sake ba su, an kuma ba su. Da su aka yi gwagwarmaya aka dasa la ilaha illallah, haka kai yanzu kai ma kana samunta. To wannan ta sa ƙarshen mu'amala Jibril ice gaya manzo Allah ce ya wahala ranar. Wahala ta uku ice lokacin da Namaruzu bin Kan'ana ikama Annabi Ibrahim Halilur Rahman ibn Tarah. Ka san shi Annabi Ibrahim babansa sunansa Taraha. Duk da Qur'ani ya ce iz yaqulu li abi azara, to azara wan babansa ne, wan uba uba ne, kanin uba ma uba ne. Saboda ya babansa ya rasu tuntuni, sai azara ne ya riƙe shi. Shi sa Allah sai munasabar azara da Annabi Ibrahim Halilur Rahman. To wannan ta sa Annabi Ibrahim aka kama shi aka sa shi a wuta. To da za a sa shi, an haɗa wutar gata can, wutar an haɗa ta tsakaninsu da wutar fa mil 12. An kasa zuwa a sa Annabi Ibrahim, wuta tana ci babba a nesa, in ta buso daga mil 12 zuwa nan kowa sai ya gudu. Kuma an yi dan aje ba shi ya za a yi. Sai ga tsinannen tsohon nan shedan sai ce kai samari, gashi kun yi abin arziki kuma kun haɗa wuta ta fi ƙarfinku, ga kuma wanda za ku sa a ɗaure kun kasa saka shi. In ni ra'aitu munjaniqan fi jahannama, ni na ga wata majajjawa a cikin jahannama, ku samo fatar raƙumi kai in yanke da ya haɗa musu wannan majajjawa. Yace ku ɗauko dutse mai nauyin Ibrahim biyu ko ɗaya da rabi ku ɗora shi a ware nan mutum 40 nan mutum 40 ko nan 80 nan 80, ku ja ku sake ta. In dutsen ya daki wutar zan gano muku, ni zan hau sama. Idan ya hau kan wutar to in ko jefa Ibrahim zai kai, in bai kai ba to da matsala, ba zai saku ba. Suka ɗauko suka gwada dutsen ije da cutar ƙura ta tashi. Shaidan ya ce yawa yayi, ku saka shi. Aka ɗora na Ibrahim aka ɗora shi, suka ja, sai mala'ikun sama tsarki ya tabbata ga bawanka halilinka ma'aikinka Annabi Ibrahim za a sa shi auta. Allah ya ce in yana buƙatar taimako ku je ku taimaka masa. Mika'il ce Ibrahim zan taimake ka, ni nake ruwan sama, kowane guda ɗaya kamar girman raƙumi nake cillo shi duniya. Allah ya bar rariya nake tace shi zaga zaga zaga, zan cire rariyar in yi zuga ɗaya akan wutar ta zama gawayi, kawo kai tafiya. Ka ce bana buƙatar taimakonka. Ka ji ba mutuwa zai, amma ce bana buƙatar taimakon, ƙyale ni. Israfilu Ice ni aka yi busa ƙaho, duk abin da na busa, in na busa, in na bushi duniya sai ta zama ƙura. Zan busa wutar in watsar da ita zama toka. A ɗora ka agun ka shige. Ya ce Israfil, yi zaman ka, bana son taimakon ka, ni bana buƙatar taimako. Ƙarshe dai Jibrilu izo masa ice ina da fufukai masu girma, in an cilla ka haka zan kawai ka hau kai sai in ajiye ka a ɗaya ka tafi. Ice Jibril, na san ka amma bana buƙatar taimako, ka riƙe taimakon ka. To Ibrahim, ka nemi taimakon Allah ba. Ice haba Jibrilu, Allah fa ba kurma ba ne, ba bebe ba, ba makaho ba, ba na baya nan ba, yana nan a kansa ma ake mu in ce masa me bai sani ba. Tawakkalin Annabi Ibrahim kenan. Ice ba abin da zan ce. To a lokacin shi Annabi Ibrahim yana takama akwai hasken Annabi Muhammadu a jikinsa. An gane ai. Allah subhanahu wata'ala ya ajiye wannan hasken a jikinsa, ya san ba abin da zai same shi. Yana ganin abubuwa iri-iri a tare da shi. To wannan tasa Jibrilu sai ya koma gunsa kawai yana zaune haka. Ana kallon ya za a jefa Annabi Ibrahim. Sai da aka cilla shi fita daga majajjawar, Allah ya ce Jibrilu, kan ya je wutar, ka je aljanna ka ɗauko riga ka saka masa, ka ɗauko darduma ta aljanna ka ɗora akan wutar, ka ɗauko matasan kai ka ajiye ɗaya na ka ɗaya na ƙafa, ka ɗauko ruwan Salsabila a kofi guda biyu ka ajiye mar, ka ɗauko tufa da ruman da inibi ka ajiye mar. Yana faɗawa iga abincinsa, iga riga, iga abin shansa. Annabi Ibrahim sai ista'ari, ai Jibril sai ista'ari, ita bugun mai abin gaba ɗaya shine Allahu. Ina yin haka sai ya ce ya hayyu ya qayyum, sai haka da hannunsa ya hayyu ya ce, sai duk ga abun a hannunsa iwatsa, kowanne ya je kama aikinsa, rigar ta shiga, shimfiɗar ta shimfiɗa kanta, kofunan suka tsaya, ruwan ya shiga, inibi da ruwa da tufa suka zama gaban Annabi Ibrahim. Allah ce muka daka mata tsawa, muka ce qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, ke wuta, ke kuma ki zamo sanyi sanyin air condition ga bawanmu Ibrahim, mai daɗi mai aminci. Wallahi wannan wuta aka yi wa wutar duniya sai da ta yi kwana 40 ba ta dafa abinci. A ɗora a dafa a dafa, da an sa hannu sai a ji sanyi. Nama dai kwana 40 ba a ci shi ba. Duk cinka da nama ka bar shi a lokaci. Wallah wuta ɗaya aka yi wa tsawa duk ta karɓa. Waccan wuta ita Allah ya tsawa, kowace wuta ta karɓa. To wace wuta ce ba ta Allah ba, ko akwai ta? Shi sa kowace ta karɓa aikin. Annabi Ibrahim abu ɗaya ne ya ƙone a jikinsa, inda suka ɗaure ya katse kawai. Sai gan shi a guri da rigarsa, wannan rigar ita ce aka rinka gadanta, Annabi Ishaq ya gada, shi kuma ya sa Yaquba, Yaquba ya sa Yusuf, wanda yana can yake cewa da ɗan uwansa Yahuza, izhabu bi qamisi hadha, in ka je fa alquhu ala wajhi abiyati basira. Wannan rigar ce gadan gado, annabi kan annabi, annabi kan annabi. Rigar daga aljanna take. Jibril ya ce na wahala, amma da na tashi wahalar na kamo sunan Allah mai aikin, sai wahalar ta ƙare. To Annabi Muhammadu alayhi salatu wassalam yana cewa zakara da izinin Allah fito daga cikin wani, sai ga zakara ya fito, kansa na azurfa, ƙafarsa ta dinariya, bayansa na lu'ulu'i, ƙirjinsa na zabar jadin. Zakaran ijuya da kansa ikalli gabar yamma kudu arewa. Annabi ce Abajal, Umayyatu ɗan Halfin, Utubatu ɗan Rabi'a, Asi ɗan Wa'ili, Abu Sufyanu, Uqubatu ibn Abi Mu'aidin, Abdullahi bin Qami'a, ku kalla. Suka yaka suka ce mun gani ga zakaran nan faƙato ya hawo kai. Manzo Allah ce da kaza kira sunan Allah, yace Allahu akbar, Allahu akbar, sai ya tsaya nan. Me kuke buƙata? Suka ce sai wasiƙar. Sai ce wasiƙa da izinin Allah fito daga bakin wannan zakara. Sai haka zakaran i buɗe bakinsa, sai ga wasiƙa fara doguwa ta azurfa tana ƙyalli tana sheƙi ta fito. Annabi Muhammadu, ku kalli bakin zakaran tayi, suka ce tayi. Ya sa nu ɗauko wannan wasiƙa, ice to ga wasiƙa. Abajal ce yawwa, to abin da muke so wannan kalmar da kace sai mun karɓe ta, mu ganta a rubuce a jiki. Sai annabi ce to duk ku bani hankalinku. Da ya buɗe ta, me kun shi ya karanta, ta karanta kanta da kanta, aka ji la ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi alayhi salatu wassalam. Duk wanda yake gun, hatta 'yan ƙauyukan Maka sai da suka ji muryar wannan kalmar ta karanta kanta da kanta. Manzala ce yayi.
Abu Jahal ce eh gaskiya yayi. Utubatu yayi, ya ce yayi. Sarki Abu Sufyan ce eh mun gani abun fa yayi, akwai abun sha'awa ƙwarai da gaske a sha'anin. Mun ji Abu Sufyan kenan. To sai Abu Jahal ce kamar yadda wasiƙar bakin zakarar kakka ninke ta, in ka ninke ta sannan ta koma rufa'i da kai mana ta koma a miƙen nan nata. Sai annabi ce a wannan suka ce eh, sai ce to ban gyara ta. Annabi miƙar da ita kamar cingan ya taɓe hannunsa nan ya taɓe nan ta taɓe, wasiƙar ta zama zangareriya a hannun annabi. Yace to ga ta za ta koma. Abu Jahal ce to mun ga yadda wannan abun za ta koma dan wannan bakin abun. Ka san Abu Jahal jahilin ba jahili ne. Eh, manzala sai ya ce zakara, ya ce labbaika ya rasulullah, amsa ma kira ma'aikin Allah. Waye ne? Ce anta rasulullahi. Ya ce in ka da buɗan bakinka, da ya buɗe leɓen ƙasa ya ƙasa, na sama ya sama ya sama ya sama. Abu Jahal haka ya hango bakin na hankace ce, ya ce ya ɗan Abdullahi, ai ba wasiƙa ba, ai ko ni na shige bakin wannan zakara. Eh, a nuna masa annabin annabin Allah ne, Allahu ne ya aiko shi. Annabi sai ya ɗora wasiƙa haka, siɗin sai ta shige zakaran sai ya haɗe ta. Yaya? Annabi ce rufe bakinka, karab i rufe. Yayi suka ce komai koma. Manzo Allah ce koma, ka bi Allah ka bi manzon Allah. Zakaran ya kasa, Jibril ya riƙe shi. Dutse haɗe karab ya haɗe. Koma inda ka to, ka bi Allah ka bi manzon Allah. Zakaran ya rankwafo igai da annabi Muhammadu. Ai dutsen ya rankwafo igai da manzon Allah. Assalatu wassalamu alayka ya Rasulallah. Assalatu wassalamu alayka ya safwatullah. Assalatu wassalamu alayka ya kiratullah. Annabi ce na gode, koma ka bi Allah ka bi manzon Allah. Zakaran ita fi na tafiya, in dutsen ya tafi na tafiya wahainiya. In ya gaba ya ce la ilaha illallah, ya kallo annabi ce wa annaka rasulillahi. Duk wa'annan mutanen suna ji maka fata cika tab. Abun mamaki yau da ba a taba gani a duniya an kiran dutse ya zo ba, yau an kiransa ya zo. Haka wannan dutsen ya koma inda yake. Annabi ce haɗe, ya haɗe, tsuke, ya tsuke, yi ƙwari, ya ƙwari, koma inda kake kuɗe. A wata ruwaya inda ya keto ƙasa ya to ga hanyar nan, sai Abu Jahal izo gun annabi ce kayi mun gani, to amma ai ya ɓata mana gun, Yahuda gun. Wannan gun da ya ɓata wannan dutsen, in dai gun bai koma inda yake ba, kai ba annabin Allah ba ne. Annabi sai ya ce wannan ƙofa e bismillah, idan ji ƙasa da ya watsa far, sai gun ya ɗinke kansa da kansa. Annabi ce me ya rage? Sai ce to abun naka gwaninta gwaninta, tsafu tsafu, sihiri sihiri, fa'idar fa'idar. Eh, ba isa ka ji an ce ma Abu Jahil. Duk wanda ka ji an ce ma jahili ne wannan, ai da gaske ake. Sadda aka haifi annabi Muhammadu, wallahi haka ya riƙe manzan Allah. Shi ba wannan Abu Jahil din ba fa yaro ba ne, haka ya riƙe annabi ce, ice Abu Talib, ice wallahi duk ɗan da Hashim ya haifa ba a taɓa samun jikan gidanku kyakkyawa irin wannan yaron ba. Amma shine rukunin wutar jahannama a zamanin annabi Muhammadu. Kaga ganinsa da annabi ya ma amfani? Duk wata mu'ujiza akan idansa aka yi, amma ba ta yi masa amfani ba. Wane ne? Amru bin Hisham shine Abu Jahal. Shi sa a ina aka kashe shi? A yaƙin Badar aka kashe. Ba a taɓa kafi irin Abu Jahal ba. Kaga an yi Jalijan a baya, an yi Darmashilu, an yi Kudaru, an yi Fir'auna, an yi Hamana, an yi ɗan Bul'amu, an yi Musan Samiri, da an yi wa'annan a baya. An yi Ƙaruna ma, shi ma kafiri ne, ɗan amin Musa ne, shi ma kafiri ya zama. Aka yi Shaddad bin Adin, shi ma kafiri ne. Aka yi Namarzu bin Kan'ana, shi ma kafiri. Duk wa'annan kafiran ba a taɓa samun kafiri irin Abu Jahal ba, saboda shi gashi munafiki gashi kuma kafiri, bi ya haɗa. Shi sa a yaƙin Badar Kubra, a yaƙin Badar aka kashe Abu Jahal. Yaƙin Badar shi ya tara manzan Allah mutane mutum 1,000 suka fito da shi. Annabi mutum nawa ya fito da shi? Ƙwaya 300 da mutum 5. Akwai mutum 8 da ba su je ba. In an haɗa yake cewa 313. Annabi ce a buga musu ladan su kamar da su aka je yaƙin, saboda me? Su Sayyidina Usman ne. Ruqayya yarsa ba ta da lafiya, tana suma. Aka zo aka ce ya Rasulullah, za a fita yaƙi, a je a ga jikin Ruqayya. Ya ce a'a, ai aikin Allah ba a jinkiri da shi. Ai tun da ba ta da lafiya, Usman wane wane ku tsaya ku ga rashin lafiyarta, in ta rasu kai Usman da mata da kai ku yi mata wanka, matarka ce, ku haɗa ta alkafani, kai mata sallah, ka kai matarka, in mun da za mu yi mata addu'a. Haka manzon Allah kuma haka aka yi. Annabi je a yaƙin Badar i kashe mutum 70.
Ikamo mutum 70, mutum 70 suka ji ciwo, isa mu ganima na takubba, na mashi, na dawakai, na raƙumai, na rumfuna, kayan abinci, duk annabi ya tsare su. Kuma wallahi ga azumi a bakin sabai, ga ba abinci. Wallahi a yaƙin Badar doki uku ne kacal annabi fita da su. Doki uku ba uku, su ko dokin su 100, raƙumi 700, abin hawan su 800, amma manzon Allah wallahi abin hawa 73 ne, raƙumi 70, doki uku, da su kadai aka fita yaƙin. Amma wallahi a wannan yaƙin sun raina kansu. Duk wani kafiri sadauki da ije bai da gidansu ba, bai da gidansu ba. Abaja Allah ya so ya dawo, kwanansa ya kare agun. An gama yaƙin sai gangara ta kwari zai fita, sai ga Sa'adu ga Abdurrahman suka ce yawwa ba inda za ka yau, ko mu ko kai. Sai ce kai Abdurrahman, babanka fa Aufi na abokina ne. Ya ce a Abaja tsaya, wallahi ko ubana ne izo ya kandarin faccen Quraisha, wallahi sai na ga bayansa. Bare kai aboki, yo me aboki kuma take nufi? Abokin babana? Ai ko babana ne izo wancan na rumfar ice zai kashe shi, ni zan kashe uban na da farko. Ice saboda haka kyala magana abotaka. Sai ce Sa'adu ya ce na'am, zan rungumi Aba Jahal, zai falla min takobi sau ɗaya, zan bar rukon da ba zan sake shi ba, ka kashe mutane. Ka je ka ce da manzon Allah ni na ba da raina akan wannan mikin nasa. Ka ji bayan da sabbai suke. Zan ba da raina, zan riƙe shi, zai saran sau ɗaya, ka sassara mu da shi, ba zan saka ba sai mun mutu tare da shi. Ka je ga annabi ga aikin. Sai Sa'adu ce to me yakon ai wannan Abdurrahman me mai yaƙin sama ma wannan manzo Allah ya koya mana. Yace kar ya gudu, ya ce ba zai gudu ba, ba zai gudu ba. Sai ce to ya za yi? Sai ce to kai Abdurrahman kai ne kumanda, ni kuma Sa'adu ba ni ne kumanda ba. Sai ce to kai za ka hau ka faɗa ta kenan. Ice eh kai za ka hau. Shikenan Sa'adu ya to a guje a gaban Aba Jahal, iddafa kafaɗin Abdurrahman, icilla ya sama, sai gashi anan ɗinsa, kafa ɗaya a nan ta Sa'adu, ɗaya a nan akan Abdurrahman, gashi a tsaye kyam, kowa takobi a ga Aba Jahal. Sai ce a Abdurrahman me kuma wannan? Suka ce yaƙi ne in baka sani ba. Yaƙi ne, yaƙin sama kenan. Gaske annabi Muhammadu ne koya mana yaƙin sama, wannan yaƙin na sama ne, in mun ritsa mutum da shi ba ya kuɓuta. To shi dama zai hararo na saman, na ƙasan kuma shine kumanda, shine wutas. Sai Abdurrahman ya ce kai fa zai hararo. Sai a tsaya ka gani, mu tafi a guje. Suka tafi a guje, iga na kan wannan fa ana gudu da shi bai faɗi ba. Ka san annabi ya tare na wa'annan sabon nasa. Suka tafi a guje, sai haka ya manta da na ƙasan, wai zai saro na sama. Ka ji wani mahaukaci. Sai ije fau an buɗe ma ciki, iso kama wukan izare takobin, suka yi kace-kace da suka girgida ma wuya, karaya takwas suka yi ma a jikinsa. Suka cillo shi ƙasa, suka jawo shi haƙoransa ina cikayya shi. Suka tunkaro wajen annabi Muhammadu, yana cikin ƙuresha rumfarsa. Manzala ya fito daga rumfa, iga Sa'adu Abdurrahman jini ya ɓata su na Aba Jahal. Sai ce kai Abdurrahman, Sa'adu, me ya same ku? Ya naga jini jikinku? Ya Nabila, wallahi wannan jinin mikiyinka ne. Ice to Aba Jahal? Suka ce ya mutu. Suka ce ya Rasulu, ai sai dai wani, wannan dai ya mutu, ba shi ba tashi a duniya. Annabi Muhammadu saboda jin daɗi da shauƙi sai aka ga nan a guje, ya da nan a guje, gashin kansa yar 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 yar. Shi annabi Muhammadu ya dawo ya tsaya, yace kai Sa'adu zo, Abdurrahman ku zo nan gabana ku tsaya. Suka tsaya, icire mayafi iya ba musu, ice Allah matasan nan sun faranta mun, Allah ga su nan kai ma faranta musu. Da Allah sun rabanta ko ba su rabanta ba? To kai ma haka ake so kai wa annabi wani abu da zai ji daɗi dan ka rabanta. Su aikace suke ga su ga annabi Muhammadu suke aiki. Iya ba musu wannan mayafi. Sai ga wannan Abdullahi dan Mas'udu, sakataren manzon Allah ne kuma dan wada ne haka. Yana zuwa ya ce ya Rasulullahi, ka rubuta ni a yaƙin Badar, kuma ka ce duk yan Badar Allah ya musu afuwa. Ya Rasulullah, ni kuma na je na da an gama yaƙi, me ya matsayina a yaƙin? Ni ma ina sahun gaba kusa da kai kuma an mun afuwa koko? Sai ya ce Abdullahi dan Mas'udu ke waya filin yaƙin Badar, wanda bai ƙarasa ba ka ƙarasa shi kamar da kai aka yaƙin. Ice to ya Rasulullah, na ga duk ba sa motsi fa. I juye wannan gawa, sai ya juye Abu Jahal. Sai ku Abu Jahal da ƙasƙantacciyar murya ice man, ice wane ne? Sai ya ce Abdullahi dan Mas'udu ne. Yawwa, ice na ci sa'a, annabi ya ce in ƙarasa wanda bai ƙarasa ba kamar da ni aka yi yaƙin, na ci sa'a ni zan ƙarasa ka yau. Sai ce ban aike ka gunsa. To Ka ɗauki takobi na ka yanki nan, ka yanki nan, ka zara maƙogaran ka soka a kai, ka je ka kai maka ce igaya Allah ban yadda da Allah nasa ba. Kuma gashi mutuwa zai, akwai irinsa wannan Aba Jahal din. Kuma ka ce ban yadda da annabtar annabi ba, aljanar da ta same shi mu za a gaya aljani. Kuma ka gaya masa ran alkiyama in gaske ce da Allah za mu rigima ba shi dan aike ba. Wallahi a wannan kalmar ya mutu, ka gaya kafiri irinsa. To shi za ka ga duk wanda ka ji an ce masa Aba Jahal, aka ce ma jahili, to magana ta ƙare. Abdullahi dan Mas'udi ce wannan shine saƙon kai, ce ka gama saƙon, eh, isa takobin iyan kina iyan kina izara iso ka a mashi ijo Uresha ya ce ya Rasulullah, ka ce in na ƙarasa kamar da aka yaƙin na ƙarasa Aba Jahal, kuma ga sako ce ina jin ku, ai din na ji abin da ya gaya Allah da wannan ya gaya mun. To aka san shi manzo Allah nabiyun bi sirril gaibi qabla al-kiyanihi ne. Shi manzo Allah masanin gaibu ne, tun kan gaibun ta zo manzon Allah ya santa. Shine matsayin manzo Allah. In ka ɗauki kashiful gummati, babun tashin alkiyama shine babun ƙarshe. Ka je ka ɗauke shi ka duba shi ka ga inda manzo Allah yake wasa da tashin alkiyama. Alamomi ƙanana, alamomin ya tsayuwar da za a yi, kasa-kasan da za a yi, duk sai da manzon Allah ya faɗa. Lokacin ya zo, to annabi ya faɗe shi tun kan ya zo. Duk wani abu da za ka ji an faɗa na alkiyama, wallahi manzo Allah ne ya faɗe shi. Shi yasa to shi manzo Allah, Allah ya yaye masa duk wani hijabi, an sanar da manzon Allah komai abin da ba a sanar da kowa shi ba. Shi sa ƴan uwa, shi annabi Muhammadu ake so ka yi kyakkyawan soyayya, kyakkyawan riƙo, ka riƙe annabi fiye da komai a cikin rayuwarka. Shi sa Allah subhanahu wa ta'ala, na faɗa in jaddada, da ya tashi a tsarin addinin nan na Allah, da Allah ya ɗauko manzon Allah sai ya dasa shi a gaba. Ya ce da mala'iku, wannan da kuka gani a taskata ta la ilaha illallah ban yi irinsa ba kuma ba zan yi ba. A sama ba kamarsa, a duniya dama ba irinsa. Shi kaɗai na fitar kuma zan haɗa shi da kaina. Kuma ibada da za a yi mun ba zan karɓa ba sai da shi, sai da wannan da kuka gan shi. Allah yake gaya mala'iku, duk ibadar da za a yi mun in ba wannan ba zan karɓe ta ba. Har yanzu haka muke, baka isa ka bauta Allah ba sai da Annabi Muhammadu. In ba manzon Allah ba ibada ta lalace, Allah bai karɓe ta ba. Kuma na sha faɗa in jaddada ba da alfahari ba, idan ka taɓa bauta wa Allah a fili ko a ɓoye, a kowace irin ibada wacce ka san ba manzan Allah a cikinta, na sha faɗa, ka laɓe a duhuwar can, ka rubuto min takarda, ka bai yaro ƙarami ka ta nan, ka ce ka taɓa bauta Allah ba annabi ta karɓu, zan ce ƙarya ne, ga Alƙur'ani. Duk da ni ban haddace shi ba, in na ja sai in ce hafizai ku ɗan ƙara samun gaban. Eh, fata fata wallahi zan wa takardarka, wallahi ba ibada da za Allah, wallahi sai annabi ya shiga, in bai shiga ba ibada ba ita. Kuma tare da bawan Allah ne shi, ba Allah ba ne. Mu al'umman manzan Allah mu gode wa Allah, ba mu taɓa cewa manzan Allah Allah ba ne, ko muna faɗa? Ba ma faɗa. In ka ji mutum ya faɗi wannan to ya ɓata, ɓatacce ne a cikin mutane, bawan Allah ne. Amma fa a ibada Allah in ba shi kuma ibada Allah kuma ba za ta yi ba, ko ba za ta karɓu ba, ba za ta yi ba, ba za ta karɓu ba. Dole sai annabi ya shiga cikin ibadar sannan Allah zai karɓa. Kisa kullum nake cewa in aka yi bayani ba sai na tafi ba, ka hau da kali kai magana, ɗauko wasiƙa bai ƙaramin yaro tuso ta nan. Allah sai in ƙaru ka ƙaru, wani ma ya ƙaru, haka ake karatu. Ai tambaya ake, kuma tambaya ba za a zarge ka ba, ai tambaya kai. Shi mai tambaya ba a zarginsa, mutane ba sa ganin abun nan da sauransu. Shi sa ƴan uwa wajibi ne wallahi musulmi mu kyautata ƙaunar Annabi Muhammadu. Ka so shi fiye da kowa a rayuwarka. Ka san wasu na cewa ai soyayya annabi shine aiki. A da Allah tsaya ka ji, wannan daban, aiki daban. Soyayya ba aiki bace ko ba aiki bace ita kanta? In ba aiki bace tambayi samari. Saurayi zaka tambaya ya soyayya da budurwa in suka bata sai ya je shimfiɗa sai kasa bacci. Wallahi kasa bacci yake ta dame. To ka ji ma shi komai sauƙi rashin bacci. To bare ƙaunar Annabi Muhammadu. Kaga menene? Kaga me? Kaga aiki ne. Shi sa salatin Annabi Muhammadu aiki ne ko ba aiki ba ne? Ba shi ke tsirar da soyayyar manzon Allah a zuciya ba? To saboda haka batun a ce wai aiki wannan wani abu ne daban. Ba ka da aiki fiye da ƙaunar annabi.
Malamin can sai ya ce madihun nabiyullahi a zakata abudi lima haza min fadalin wa fakharin wa sudadi. Haka ya ce. Yace kai wallahi ku tsaya gaya muku, kun ga san Annabi Muhammadu da yaban manzon Allah ya fi tsarkin kowace ibada. Dan shi falala, ifi daraja, ifi alfahari, ifi haske a gun la ilaha illallah. Sallan nan da kake gani annabi a gabanta ike, annabi ya fi sallah, ni na gaya ma wannan maganar. Amma tsayan baka hujja, ƙaramar hujja kana ma da ita hujjar. Shika-shikan musulunci guda nawa ne? Guda nawa ne? Wanne ne na farko? Muhammadun Rasulullahi. Shi ne na ɗaya, sannan aka ce sai sallas. Wancan in bai karɓu ba sallar za ta yiwu? Da annaba a can ko ba shi? To Abu Dalhatu sallah yake a bayan ɗakin Annabi Muhammadu masallaci. Sai annabi yana zaune kawai sai ya ɗar sabon aiki ɗaya daga cikin sabbaina. Sai Abu Talha ya faɗo zuciya annabi. Annabi ce Abu Talha, Abu Dalhatu, Abu Talha. Shi kuma haka gaban Allah yana subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim. Annabi ya kiran ka so uku baka amsa ba, ya san da uzuri sai ya ƙyale ka. Annabi sai da ya kiran Abu Talha so uku iga bai amsa ba, shi kuma ya ruku'i gaban Allah. Sai da ya idar ito a guje turus ibada gaban ice ya Rasulullahi ayi haƙuri, wallahi sai da kai kira na na ji, amma ne ruku'i gaban Allah. Ice eh haka ne, in bawan Allah ya ruku'i gaban Allah kana girmama Allahu, Allahunka ina girmama ka. Abu Dalhatu aiken ka zan zo, sai ya dafa kafaɗarsa. Sai shi ma annabi je an dafa kafaɗarsa nan. Sai ga Jibril ya zo. Allah ce a karanta gaisuwa gare ka, wayannan sabon ba su gama sanin ka ba. Sadda kake cewa Abu Talha, Abu Talha, shi kuma yake cewa subhana rabbiyal azim. Allah ce a baka haƙuri, da kansa yake cewa na'am ya Muhammadu, na'am ya Muhammadu, na'am ya Muhammadu, na'am ya Muhammadu. Idan Abu Talha bai amsa ma kiran ka ba, yana kiran Allah, shi Allah bai ji kiran Abu Talha ba kuma yana amsa ma kiran da kake Abu Dalhatu. Ka ce Abu Talha ya tashi sake sallah, Allah bai karɓe to me dalili? Ya jinkiri da amsa ma kiran ka. Annabi ya ce Abu Talha ku yi haƙurin zama da ni. Ga Jibril ya zo, kaji kaji kaji. Sai ga aya, ya ayyuhal ladzina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum wa alamu anna Allaha. Gaban fa ku masa ku ja mu man gaban na ce kuma yahulu bainal mar'i wa qalbi wa annahu ilayhi tusharun. Haka Qur'ani ya ce da mu, ya ku masu imani ku amsa wa Allah kira da Annabi Muhammadu iza da'akum in su kiran ku lima yuhyikum, da abun da za su yi kiran ku su gaida ku ko ku gaida su. Da annabi ya ce ma kaza, shi sa Abdurrahman yana sallah a masallacin manzon Allah, ya yi sujjada, ba shi ake kira ba, sai manzon Allah ce ice Ukasha, Ukasha, Abdurrahman ya ji ko ba shi ake kira ba. Sai ya ce ya Rasulullahi baya nan, sallah nake, in zo ko a ci gaba da sallah? Ice ci gaba da sallah. Ice to ko ba kabul ba ba'adi. In bar da Annabi Muhammadu wa za a yi wannan? To ka ce tafiyar ba annabi za ta yi ko za ta yi? To duk motsin da za ka yi wa Allah in baka sa annabi wallahi an ba zai yi ba. Alƙur'ani mai tsarki, muna sallah mai alwala. A ƙur'ani farillan alwala huɗu ne kacal, baka isa ka fitan da na biyar ba. Yanzu ka ce da hafizi akar makallahu farillan alwala nawa ne a ƙur'ani? Huɗu zai jama. Na biyar din babu a gunsa, babu alƙur'ani gaba ɗaya. Annabi Muhammadu sai ce Allah ya faɗi guda huɗu, ni kuma ga na guda uku, ku sa su zama bakwai. Ko ɗan yaro ka tambaya na islamiyya ka ce kai farillan alwala nawa ne, nawa zai ce ma? Bakwai zai ce ma. Qur'ani sai ya ce ya ayyuhal ladzina amanu idza qumtumu ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. Ba na biyar. Annabi Muhammadu sai ce ni kuma ga na guda uku na saka suka zama guda biyar. Sannan ce Anas ɗauko buta ku zo ku gama da yadda Allah yake so. Wanda baya Qur'ani amma ni yana guna. Baya Qur'ani yana gun annabi, kuma sai yayi kayi, in yayi ba kai ba, kana da sallah ko baka da sallah? Baka da ita. Annabi sai wanke hannunsa iya nan guda uku, ya ce duk Qur'ani bayan da Allah ce ka wanke hannu guda uku so uku nan. Yace ni na yi, ni na san yanda Allah yake so, na san sallar. I wanke nan uku nan uku. Ya kuskura baki ba shi a Qur'ani, ishaƙa ruwa ba shi a Qur'ani, taɓa kunne ba shi a Qur'ani. Yace ni na ce ku yi, ni Annabi Muhammadu. Da Allah an ka zo yin alwala Sai kai wa'yancan guda hudun ba alwalar taka ba sungul za ka ganta ba, ko za ma ka ji daɗinta? A ce kawai kana zuwa ka wanke fuskarka, ka wanke hannun, ka shafi kai, ka wanke ƙafa, ka tafi, za ka wani zai kai zaka me kai wannan alwala ce ba alwala kai ba. Ai Qur'ani ya faɗa ce Qur'ani Annabi Muhammadu fa. Ai in baka bi ta gidan Annabi alwalar taka ma ba za ta yi ba, ko za ta yi? Shi za ke cewa kitabu wa sunna. Qur'anin a bakin Annabi aka ji, sunna kuma shine kansa sunna. To me kake nema? Akwai wani bayan wannan? To yasa wallahi yan uwa wajibi ne mu tsaya mu kiyaye ƙaunar Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. In baka samu ƙaunar Annabi ba, an cuce ka a duniya, ko in ce ka cuci kanka a duniya, ka cuci kanka a lahira. Na taɓa ba da ƙissar wata mace wacce mace ce bai kamata mace yan uwa wallahi ta ketar jale ta shige ba, mace fa. Kuma mata su suka ringa ɗora maza a baya akan hanya. Yanzu ga sai da Amina, sai da Amina Shak Jazuli me yayi ne? Shak Jazuli me Jazuli yayi radiyallahu anhu? Ku ce Dalailul Khairati ba shi yayi shi bane? To wannan matar sai da Amina, shi Jazuli dan farauta ne, farauta yake tafiya, ya fita daji da shi da kannukansa da dokinsa da mashinsa da kibiyoyinsa, ya gangara daji sai ya je tadda wata rijiya, ya leƙa rijiyar ga ruwa ba guga, ko bayan da zai yana jin kishirwar, kannukansa suna kewayawa suna lasan wajen, ga dokinsa yana kuka yana son ruwa babu. Amina tana can gu ɗaya a zaune tana kallonsa, zai tafi ta ce samari zoman, ya ka zo shan ruwa kuma ka kasa? Sai ce ai ba guga, an ba guga ba igiya ba shan ruwa. Sai ta ce a zo ka sha zo. Ikalle ta sama da ƙasa, ikalli ƙafarta iga mutum ce, ikalli fuskarta iga mutum ce. Sai ce mu je dattijuwa. Suka to tana zuwa ta ce ruwa dan ni taso sama, ruwan su ishafe bakin rijiya. A'a, sai kalle ta haka ta ce sha. Ita ba ruwan iji ruwa ne, ikalle ta iga mutum ce. To aka san da mamaki. Ya ɗebi ruwa isha, isha da kannukansa, isha da dokinsa. Ta tafi can gu ɗaya, ka gama eh koma, sai ruwa ya koma. Har ya tafi ce kai matar can ya kamata a samu wani sirri a gunta. Izo ce malama ya sunan ke? Tace suna na Amina. Sai ce da Allah wace ce ke? Tace ba kowa bace, ni kaskantacciya ce ma. Sai ce a'a kaskantacce ba zai, sai to mece ce ni kuma? To ai na ga kin ce ruwa dan ke itaso haka kika faɗa itaso, lalle kina da wani matsayi, ko matsayin ma a gun Allahu. Dan Allah mai ibaki wannan? Tace salatin Annabi Muhammadu. Ice a'a salati kawai? Tace ai ba kawai bane. A lokacin na haɗa salati na 360,000, ina can bishiya a zaune, duk bishiyar da na je zan zauna in salatin manzo Allah. Sai na kana son ruwa, sai na ce ruwa ya taso dan ni abin da ke nan ɗina nan salatin Annabi Muhammadu ne. Sai na ce ruwan ya taso, na ce ruwan ya taso, an gane. Sai na ce dan ni abin da nake nufi dan ni ina nufin dan salatin Annabi Muhammadu. Shine wannan ruwan sai ya taso. Sai ce to bayan wannan fa? Ta ce ba komai, salatin Annabi ne kawai. Ba abin da Allah ba zai baka ba in ka riƙe salatin Annabi Muhammadu. Shehu Jazuli ito kawai sai rinka kuka. Yana to hanya sai ya samu su ce kai yaka kama karancan na baka, kai ma kama wancan karan, duk ya bada kannukan guda uku. Dokin da ake kai ma ya bada shi, kayan farauta ici da ibayar. Ice mace ta nuna mana wannan abun akan manzo Allah, to ni kuma zan wa Annabi salatin da duk duniya sai ta ƙaru da shi. Dan Sifen ne, dan Andalus ne, ba dan Najeriya ba ne, ko ba Balarabe ba ne, Bature ne. Shi yasa kullum nake cewa mu yan uwa ya kamata mi wani abu wallahi a kanmu. Ka yi wani ƙoƙari wannan Annabi zai alfahari da kai ran alkiyama. Ba surutu, duƙufa ka so Annabi Muhammadu kai masa salati. Ya zo wallahi da ya rinka bin malamai duk inda iji wani malami za ta akar makallahu da Allah inda salatin manzo Allah kowane iri ne ina so, sai ka ba sai ya rawaita, ije can ije nan ije nan, irin ka tara salatai, sannan izo inasa nasan kuma da yayi Allah ka yi wa Annabi salati adadin ruwan sama, adadin yashi, adadin mai arziki, wato dan wuta da dan aljanna. Ya rinka wannan, wai anan ne ake cewa wai ai yayi sabo. Allah bai ce yi, Allah ka ce yi.
Dan ka ce Allah yau manzan Allah adadin salatin masu imani da kafirai adadin su a yi masa salati, to me wannan? Allah ɗaya zai ya gama da wannan adadin. Girman Allah ba ya fice nan ba? To wallahi da ya haɗa da la'ilinsa ko ije makaranta gun malaminsa Shak Yusuf, yace akar makallahu wani salati muka haɗa, aka karɓa ga ɗalibai da yawa suka duba da la'ilin nan suka ga fa ya tsaru. Duk wani salati da kake nema ina cikin dala'ilul khairati. To sai almajiran suka ce akar makallahu wallahi ka ba abun da ya nisa za a daina jin sunan ka ma shi za a ji, kuma kaga kai malamin sa ne. Suka jefa malam hasada a ransa, hasada sai ta motsa. Ka san abun rabo ne. Kaga malamin sa ne izo idurkusa ya ce malam ga wani abu mun yi, kuma a gaban sa yake karatun. Da Allah malam ba zai ji daɗi ba. Yau ga ɗalibinsa, duk malami so yake ɗalibinsa i zakara a duniya. In ka ga malam bai so ɗalibinsa wannan ba to ba malami ba ne. Amma ƙarshe sai ce to ya kuya ganin za a yi, sai suka ce malam abun da za a yi kawai ɗakin za ka ware wani ɗaki aka rama kallawu kawai a sa littattafai da takardu a ajiye da la'ilin mu mu je mu cin nama wuta kawai. Kawai wallahi malam in ba kai ba wallahi sai ya fi ka suna a duniya. Wannan abu in ya fita in dai ya watsu an daina jin sunanka Malam Yusuf. To kana jin ma sunansa? In ba guna ba ka ji sunansa ne? Ka ji ba? Aka je aka